Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan yi magana akan mas'ala mai matuƙar muhimmanci, musamman ga mahajjata wanda suka zo daga waje, ba wanda zai haji ba daga cikin Maka ba, a'a, wanda suka zo daga waje, Niger, Nigeria, Togo, Accra, Angola, Mali. Idan ka hawo jirgi, kuna ji a cikin jirgi ana kira, ana yi da Larabci kuma ana yi da Turanci. Zaka ji an ce da Larabci "Ba'da qalil sanamurru bil miqat", zai ce da Turanci "Soon will be at the miqat". Kuma idan aka iso miƙati zai ce "We are on the miqat", mu yanzu muna cikin miƙati. Ko Larabci zai ce "Nahnu al'an bi muhadhatil miqat". To abin da yake faruwa, wani sa'i mutum ya hau jirgin yawo, ko kuma bacci ya ɗauke shi, ko kuma babban matsala, idan jirgi ya wuce miƙatin nan, kai baka ce ba "Labbaik Allahumma hajjan" ba, baka ce ba "Labbaik Allahumma", baka ɗau niyan nan ba ta farin haji, har ya wuce ya gota. To idan ka shigo ƙasar Maka, dole sai ka koma miƙatin nan ka ɗau mota. Kun ga wannan wahala ce. In baka iya, dole kai yanka. In baka iya, dole kai azumi kwana 10. Duka dai inda aka wuce akwai matsala. To shine me za ka yi? Da ka hau jirgi daman daga Najeriya, daga can Najeriya, Nijar za ka hau, sai ka sa farinka. Ko kuma da ka hau jirgi, kan jirgi ya nisa, sai ka je ka sa farinka na ɗaukan niyya. Da ka hau zauna a kujerarka, kana iya ɗaukan niyya ma daga nan kan a iso miƙati. Kana iya cewa "Labbaik Allahumma hajjan" in haji za ka yi direct. In kuma a'a, in ka zo so kake sai ka yi umara, sai ka huta, bayan nan an ranar hawa a Arfa za ka yi ɗau haji, sai ka ɗauka, babu matsala. Musamman dai abin da nake so in nuna muku matuƙar muhimmanci, farinka ya zama yana hannunka. Wasu sai su manta cikin luggage, cikin jakan nan da ake tura ta cikin wannan, cikin cargo. Sai ya hau jirgi sai ya tuno, "Ai ban ɗauko farin nawa ba." To kun ganin shiga matsala. Farinka ka bar shi a hannunka, ko ka sa shi daga nan Kano in ka zo hawa Aminu Kano, ko kuma da ka hau jirgi da an fara tafiya sai ka shiga bathroom nan, sai ka shiga banɗaki ka sa ka fito. Da ka zauna sai ka ce "Labbaik Allahumma hajjan" ko "Labbaik Allahumma umra", abinda zaka fara yi da shi. Saboda idan kai bacci ka manta aka gota, kamar yadda na faɗi, wannan kayayyakin nan na fari su za ka yi cikin ɗaya. To kun gani shine matsala. To wannan matsala tana faruwa. Shekaran jiya ma an bani labarin wata tsohuwa ta faru da ita. To da ka hau jirgi sai ka ce "Labbaik Allahumma hajjan" idan haji kadai za ka yi. Idan a'a, kamar ne mafi yawan mahajjata wanda su gwaje suke yi, ka so zo da umara sai su huta, bayan nan an hau Arfa sai su hau Arfa da mutane. So sai ka ce "Labbaik Allahumma umratan", sai ka kwanta. Idan an zo miƙati, in za ka ƙara cewa ka maimaita, babu matsala. Idan an gota, daman ka ɗau niyya kan a iso miƙati, babu matsala, kamar yadda malaman sunna suka bayyana a cikin wannan matsala. Wannan abu mai matuƙar muhimmanci ce mu gane kuma mu tuturawa mutane mahajjata na bana. Allah ya karɓi ibadun.